Shi kuma Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man waliya ala asharatin, duk wanda ya shugabanci mutum 10, fa hakama bainahum bima ahabbu aw karihu, ya yi hukunci a tsakaninsu. Wani irin hukunci ya yi? Wato idan ka taɓa zama shugaba, ka shugabanci mutum 10, wani irin shugabanci ka yi? Sai manzon Allah ya ce irin wanda mutanen ke so ko wanda ba sa so. Wato ala kulli halin kenan, duk wani shugaba da na kirki da na banza, in dai ka taɓa shugabantar mutane 10, manzon Allah ya ce ji a yawmal qiyamati, za a zo da shi ne a ranar kiyama, maglulatan yadahu ila unuqihi, hannunsa a ɗaure yake an haɗa da wuya. Haka ma zai zo a filin hisabi. Shi yasa manzon Allah ya ce hakama bainahum bima ahabbu aw karihu. Shin shugabancin da mutum yayi wanda suke so ne ko wanda ba su so? In dai ka taɓa shugabancin mutane 10, to haka zaka tashi a filin hisabi, an haɗa hannuwan da wuya an ɗaure. Sai annabi ya ce fa in hakama bima anzalallah, idan ya yi hukunci da abin da Allah ya saukar ne, walam yartashi fi hukmihi, bai ci rashawa ba, bai taɓa karɓan cin hanci ba, shine lam yartashi, bai taɓa karɓar rashawa a hukuncinsa ba, walam yahif, bai taɓa murɗiya ba, fakallahu anhu yawma la gulla illa gulluhu, Allah da kansa zai warware wannan ɗaurin. Dama can alƙalai za su zaune a ɗaure, to Allah shi zai warware. Wa za a warware ma? Shi ne wanda bai taɓa cin rashawa ba, bai taɓa murɗiya ba. Manzon Allah ya ce yawma la gulla illa gulluhu, ranar da babu wani ɗauri sai na Allah. In ka ji an ce wani ya zo a ɗaure, to dama umarnin Allah ne. Wa in hakama bi ghairi ma anzalallah, idan ko yayi hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar da shi ba, yayi hukunci na murdiya kenan, warta shafi hukumihi, ya karɓi rashawa, wa haba fihi, an samu murdiya, shuddad yasaruhu ila yaminihi, sai a ƙara ɗaurewa. Dama can ya zo a dauran, sai a ƙara ɗaura daman ga hagu, a ƙara tamkewa. Da can ba ɗauri ne na azaba ba, wannan kuma yanzu ɗauri ne na azaba. Me zai faru? Manzon Allah ya ce ba za a jira shi a yi wani hisabi a filin, a ce an tura, wato suna cikin waɗanda ake musu azaba daga filin hisabi. Thumma rumiya bihi fi jahannam, daga inda yake tsaye za a wurga shi ya fada wuta jahannama, in ji manzon Allah. Ta wannan hadisin Abdullahi bin